أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 31 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 80 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau za mu tashi farkon aya ta 81. Kafin haka akwai tambayoyi. Galibin tambayoyin da mutane suke rubutowa ba su da ma'ana sosai, shi yasa bana shagaltuwa wajen karanta su. Sai ka duba tambaya ka karanta 20 da wuya ka samu guda biyu ko uku wadda ta cancanta a karanta, ballantana ma a ba da ansa. Mai tambaya ta farko yana cewa gaskiya ne idan mutum yana karanta suratul kahfi a kowace juma'a zai rabu da talauci? Ba gaskiya ba ne. Wani ya haddace Qur'anin ma yana nan cikin talauci, ba wai suratul kahfi ba, ba haka ba ne ba. In dai karanta suratul kahfi kawai mutum, to wanda ya haddace fa. Wato mu ɗauki ayoyi na alqur'ani ana karanta su ne dan neman lada, ba wai dan mutum yayi kuɗi ba a duniya, dan ka samu kyakkyawan sakamako a lahira, dan ka gyara zuciyarka, imaninka ya haɓaka, kuma ayyukanka na gari su yi kyau, sai ka mutu sai ka shiga aljanna. Amma idan ka karanta kana son a baka a madadin lahira wani abu a nan gidan duniya, Allah bai tsara haka ba. Amma da suratul kahfi sunna ne karanta ta ranar juma'a, wanda duk ya karanta ta ranar juma'a ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dace da lada da aka yi tanadi ga wanda ya karanta ta din. Amma ba ta yanke talauci, da ita da izawaka da waye duk ba su yanke talauci. Wannan yana cewa akan samu waɗansu daga cikin musulmi sukan bayar da gidajensu haya ga waɗanda ba musulmi ba. A wani lokacin su waɗanda ba musulmi ba sukan mayar da wannan gida ya zanto ɗakin ibadarsu, kuma shi mai gidan ya sani. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Bayar da haya ga wanda ba musulmi ba ba laifi ba ne cikin addinin musulunci, amma idan ka san in ka bashi haya zai mayar da gidan hayarka ɗakin ibadarsa, ko ya mayar da shi mashaya inda za a rinka sayar da giya, ko ya mayar da shi wurin zina inda zai ajiye matan banza ana zuwa ana zina da su ana ba su kuɗi, ko ya mayar da su wani wuri na ajiyar kayan laifi, fatauci muggan ƙwayoyi. To wannan ko musulmi ne ma bai halatta ga bashi haya ba in zai ɗaya daga cikin waɗannan ababen, ballantana kuma wanda ba musulmi ba ya zanto min babi aula. Da haka lalle mu zura ido mu gawa muka ba haya ko me zai yi a gidajenmu. Duk mutumin da ya kasance zai yi amfani da gidanka ko shagonka na haya wajen wani aiki na sako, kuma duk da haka sai ka bashi, duba da cewa kila zai fi baka kuɗin haya masu tsoka, to ka tabbatar ka yi ta'awuni akan al-ismi wal udwan. Ubangiji ko ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan aikin sabo, kar ku yi taimakekeniya da juna akan dukan wani aiki na ƙetare iyakar Ubangiji. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya la'anci mutum guda huɗu cikin hadisi. Mutum na farko wanda ya yanka da sunan wani ba Allah ba. Mutum na biyu mutumin da ya zagi mahaifansa. Mutum na uku man awa muhdisan, wanda ya bayar da mafaka ga mabarnaci. To kako yana daga cikin ba da mafaka ga mabarnaci ka bayar da gidanka haya don a yi ayyuka na ibada na wani addini ba musulunci ba, ko kuma don a rinka sayar da barasa ko wani abu. Sannan kuma mutum na huɗu man ghayyara manar al-ard, wanda ya canza kan iyaka ko ta floti ko ta ƙasa ko ta gida ko ta gona don ya shiga gonar makwabcinsa ko flotin makwabcinsa. Wannan duk Allah an ce su cikin hadisi. Da haka dai masu gidajen haya sai su yi hattara, su tabbatarwa za su ba hayar gidansu ko shagonsu. Wannan kuma yana cewa azumi yayi da rana sai yayi barci, ko da ya farka sai ya samu yayi mafarki, duk wandan sa na jike. Me hukuncin sa? Azumin ka dai yana nan lafiya kalau. Idan ka tashi sai ka yi wankan janaba don ci gaba da sallolinka, amma hakan bai shafi azumin ka ba, azumin ka yana nan ba abin da ya shafe shi, dan mafarki ba ya kare azumi. Wannan yana cewa mutumin da baya da mazakuta ya iya limanci? Sannan makaho zai iya wa masu ido limanci, da gurgu da kuturu za su iya yin limanci ga waɗanda suke masu lafiyar gabbai, ko kuma sai ga 'yan uwansu? Kila wannan abin da ya ja wannan tambayar dan ishara da na irin nan cewa mutumin da yake baya da mazakuta akan wani kauli ma ko limanci ba zai ba.
Na ce akan wani kauli ne shiru, amma ban yi tarjihi ba, ban ce wanne ne zance mai ƙarfi ko mara ƙarfi ba. Wato asali a cikin addini shine dukkan wanda sallarsa ta inganta shi kadai, to in yayi tare da jama'a kuma ya halatta. Mutumin da baya da mazakuta idan yayi sallah shi kadai ta azhar ko ta la'asar, sallarsa ta yi, matakar ya take sharuɗa ta yi. To haka idan ka bi shi baya, ko da duk garin nan suka bi shi sallah baya, sallar su ta yi. Amma ana maganar cewa a naɗa shi ya zanto limami ratibi na dindindin, bayan ko an san baya da mazakuta, to shine waɗansu malamai suke ganin babu kamala tattare da shi, da haka bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Amma dai zance mai inganci shine dan yayi wa mutane sallah ko limanci babu laifi. Haka ko makaho idan yayi wa masu ido limanci, haka kuturu ko gurgu idan suka yi wa masu lafiyar gabbai limanci, dukkan su sallar su ta yi. Abinda ake buƙata iya sallah din shine abu mai muhimmanci, cika sharuɗanta da cika dokokinta, ruku'i mai kyau da sujada mai kyau da kuma lafiyayyen karatun Qur'ani. Wannan shi ake buƙata a wajen sallah ko limanci. Wannan kuma yana magana akan yana yawan wasuwasi a cikin sallah. Yaya zai yi rabu da yawan wasuwasi a cikin sallah? Mutum yakan iya korar wasuwasi a cikin sallah ne gwargwadon yadda sallarsa ta yi kusaci da sallar annabi. Duk mutumin da sallarsa ta yi nesa da sallar annabi to zai ci karo da wasuwasi mai tarin yawa a cikin sallah. Manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A cikin sallah sai ya koya mana da mun yi kabbara bayan mun tabbatar mun fuskanci alƙibla. Abu na farko da za mu iya yi du'aul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Kaga addu'ar buɗe sallah kuma nau'i ce daban-daban. Manzo Allah ya koyar da ita a salo daban-daban, wanda duka iya sai ka ɗauka kai. Mafi shahara ko mafi inganci shine abin da ya tabbata cikin Bukhari. Allahumma ba'id baini wa bain khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma naqqini min al-khataaya bil ma'i was-salji wal barad. Ko wannan ko wata wadda ka iya, da kayi du'aul istiftah sai kai isti'aza. Siga ta isti'aza da manzon Allah ya koyar, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan isti'aza ita ce take korar shaydan a cikin sallah. Idan ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai basmala, daga nan sai karatun Fatiha. Sannan goshinka na idan kana kallon inda zaka daura goshinka, baka kallon dama ko hagun ɗinka. To kaga cikakkiyar tsayawa da kamala, ga karatu mai kyau. To gwargwadon yadda ka tsare waɗannan ladubba na sallah yadda manzo Allah ya koyar, gwargwadon yadda zaka rabu da wasu wasi. Ta iyawa kuma Allah ya jarrabe ka, ka yi ƙoƙarin kiyaye adab din da komai da ake buƙata gwargwadon yadda ka iya, ko kai koya daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wasu wasi ya riƙa zo maka lokaci bayan lokaci. To duk lokacin da wasu wasi ya zo maka kana cikin sallah sai kai isti'aza. Manzo Allah ce kai isti'aza ka tofa hagu har sau uku. Insha Allah shaitan zai tafi barka. To wannan shine abin da zaka yi. Kokari kai ƙoƙari ka koyi sallah irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan duk da haka wasu wasan ya ci gaba da damunka, to kana cikin sallah ya halatta kai isti'aza ka tofa hagun ɗinka, a'udhu billahi ka tofa hagun ɗinka, ya halatta. Hadisi ya nuna haka. Ko da yake waɗansu malamai sun ce idan mutum ya tofi a cikin sallah to yayi ƙari, sujadan ba'di ta kama shi. To ƙarin mai suka ce an samu ƙarin ta da fa dan ya ce tuf. To amma ai tuf ba zance ba ne ba, idan kuma zance ne to wani yare ne? Hausa ne ko Kanuri ne ko Fulatanci ne ko Yarbanci ko Turanci, tuf haka fa kawai tofar da yawo ne. Wannan ba magana bace, da haka ba wani ƙari da kai cikin sallah. Ko bin umarnin manzon Allah kai dan ya ce kai tofi idan shedan ya dame ka. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa na ji magana da kai dangane da sharifai, to ina so in tabbatar maka da cewa sharifai wanda wuta ba ta cin su a nan garin ma in kana so ne zan kawo mutum 1000. Abin da yake cewa ya ce wai da wuya ka samu wani gida daga cikin gidaje na Kanuri inda babu sharifi. Haka ya ce. Ya ce da wuya ka samu family ɗin da babu sharifi a cikinsu, wanda da za a samu wani mutum ɗaya zakka wanda wuta ba ta cinsa. Wani ma zai zo ya sa hannun shi a irin ramin da ake sa ƙwallon tarki, ba abin da zai same shi. Kuma babu wani magani da suka sha, haka Allah ya yi su. Haka ya faɗa, ban sani ba ko wa shaida ya ko ne za ku ba da shaida. Ni ba ta ne ba a samu masu da'awar shariftaka ba. Wannan kan ya kamata ka tabbatar cewa a Kano nake, a Kano kuma har akwai unguwar sharifai da sarkinsu da sakatarensu. Ka gani? Ashe sun fi Kano yawa kenan. Unguwa ce guda sunanta unguwar sharifai, ko ba haka ba? Akwai shariftaka ta cewa mutum ya ce shi jikan annabi ne, a yi da'awarta. Wannan ita ce muka na faye Zafafa magana a kanta, domin mutum ya yi da'awar cewa shi jikan annabi ne ba tare da tarihi na salsalar iyayensa ya nuna haka ba, ƙarya ce cikin addini. Kamar yadda da'awar annabta ƙarya ce, to haka da'awar cewa ni dangin gidan annabi ne ƙarya ce cikin addini. Da idan mutum ya yi wannan ya jawo wa kansa falalar da baya da ita. Domin duk wanda ya zanto cikin Ahlul Bait, kamar yadda na faɗa, akwai hukunce hukunce da suka shafi cikin addinin musulunci. Ciki akwai sa shi cikin salati, don lokacin da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ta shafe shi. Sannan kuma ba za a bashi zakka ba, ba zai ci sadaka ba. Amma abin mamaki, yau masu da'awar su jikokin annabi ne, duk zakka su suke karbewa, duk sadaka su suke bi suna karɓa, kuma sun ce su jikokin annabi ne. Kaga sun kare ka'idar gidan. Amma maganar ka na cewa wani wuta ba ta cin waɗansu, wallahu alam, wannan zancen naka sai an bincika. Amma dai abin da na riga na sani, wanda na karanta a karance kuma na faɗa a ran nan, shine galibin waɗanda zaka ga suna wasa da wuta ba ta cin su, sun fito su yi da'awar shariftaka, su wuta ba ta cin su, amfani suke da waɗansu magunguna, waɗansu ma tsafi suke, waɗansu ma sihiri suke. Wannan tabbas na gani. Ina jin na taɓa baku labarin wani sarkin sharifai ko da wato wani mutum ne a nan cikin Najeriya ne, sai ya je Nijar. Da ya je Nijar sai ya ƙarya ce shi sharifi ne. Sai aka ce ga sarkin sharifan gari kaza ya zo. To a garin kuma duk al'ada duk shekara ana wani wasa na wuta inda makera suke zuwa a hura wuta su rinka shiga ciki, ko a sa ƙarfe yayi zafi ana daddarawa a jiki. To sai aka ce to ga sarkin sharifan gari kaza ya zo, ya kamata a gayyace shi. Shi bai sani ba, shi ya je a bisa rashin dace, ya je yau yayi da awar shariftaka kuma gobe ake wasan wuta a garin, kuma ƙarya yake, shi ya sani. Aka hura wuta fa duk kowa yana ta wasa da wuta cikin makera, wanda ake jira kawai sarkin sharifan gari kaza, ba na so in faɗi sunan garin. Wuta tana ci, aka rasa yadda za a yi, cikin sai tsururuwa ya rasa yadda zai yi. To ɗaya daga cikin sharifan garin wanda yake yana a cikin irin masu sun shahara da tsafi, shi ya san cewa wannan ƙarya yake. Sai ya ce akwai yadda za a yi, za mu fita ni da kai, akwai abin da zan baka wanda wutar ba za ta yi maka komai ba, sai dai kawai kar ka ji tsoro. Amma idan an tashi duk abin da ka tawwabtu fil afaqi hatta raditu min al ghanimati bil iyabi, so yake ma a dawo lafiya ba wai a samu wani abu ba, ko ba haka ba? Raditu min al ghanimati bil iyabi. Da haka sai ce a tafi, da aka tafi sai ya bashi wata sanda ya riƙe, wato ya ce shi da ya taho gaban sa na faɗuwa, ya sa irin doguwar hular da na faɗa muku ja, ana cewa ga sarkin sharifan gari kaza. Da yayi haka da sanda ya nufi wutar, sai wutar ta matsa baya. Kaga tsafi ne wannan. Ya nufe ta sai ta matsa baya, aka ce lalle wannan kan ba dama ne. Da aka yi ta kyautar kuɗi da menene da sauransu. To kaga waɗannan ai duk matsafa ne. Haka kawai sai mu ce maka wannan sharifai ne ko jikokin annabi ne?
Na'am.
Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Za dai mu tashi aya ta 81. Ubangiji ta Allah ya ce mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ubangiji ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, tunawa mutanenka lokacin da Allah ya riki alƙawalin annabawa gaba ɗayansu, ya ce da su lama ataitukum min kitabin wa hikma, duk irin abin da na baku na littafi da na saukar akan ku, wa hikima ko wata hikima da na baku da azancin magana da fasahar harshe, summa ja'akum rasulun, sannan sai wani manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku na littafin da aka saukar muku, la tu'minunna bihi, lalle ku yadda za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma lalle ku yadda za ku taimake shi wajen iyar da saƙon da na aiko shi da shi. Qala, Ubangiji ya ce, a aqarartum, Shin kun tabbatar da hakan? Wa akhadhtum ala zalikum isri, kuma kun riki alkawalina akan hakan. Al-isru shine al-ahdu, kun riki alkawalina akan hakan babu sabawa. Qalu, gaba ɗayan manzanni suka ce aqrarna, eh mun tabbatar da haka ya Allah. Qala, Ubangiji kuma ya ce da su fashhadu wa ana ma'akum min shahidin, to ku shaida ni tare da ku ina shaidawa, ni zan zama masu shaidawa cewa na yi wannan alƙawalin da ku kuma kun amince cewa za ku bi ni akan haka. To wannan aya malamai sun yi saɓani wajen fassarta, amma saɓanin da yana komawa zuwa ga ma'ana ɗaya idan ka bi tushen kowace magana. Magana ta farko suka ce wannan alkawali ne Ubangiji ta'ala ya yi da kowane annabi da ya turo cewa lallai in kana da rai annabin da zan turo bayan ka ya zo, lallai ka yi imani da shi, lallai ka taimake shi akan iyar da saƙonsa har kafin kai lokacin ka ya wuce. Wato kowane annabi an yi alkawali da shi akan haka. Annabi Nuhu an faɗa masa annabin da zai biyo bayansa lalle ya taimake shi. Annabi Hudu an faɗa masa cewa idan Annabi Salihu ya same shi da rai lalle ya taimake shi. Annabi Salihu an faɗa masa duk annabin da ya biyo bayansa shi ma haka, har ya zuwa annabin ƙarshe shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kowane annabi an yi wannan alkawali da shi a karan kansa shi ɗaya. Waɗansu malamai suka ce a'a, gaba ɗayan annabawa ne ake magana da su kan cewa kowane ɗaya daga cikinsu inda Allah zai turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa to lallai ya yi imani da shi kuma lallai ya taimake shi. Wato sai ayar ta zanto cewa alkawali ne Allah ya ɗauka da kowane annabi lallai ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma inda Allah zai ɗauki rayuwarsa ta yi tsawo har annabin a turo shi yana nan da rai to lallai ne ya taimaki wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna fifikon shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shari'o'i na annabawan da suka gabace shi. Kowace doka da Allah ya saukar daga sama an yi mata zamani wanda idan lokacin ya wuce aiki da ita kuma ya ƙare, amma dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi mata iyaka ba daga nan har zuwa tashin kiyama. Wato dokarsa ita ce ta ƙarshe kenan. Da haka a yanzu inda Allah zai kaddarawa annabawa da suka shuɗe baya dawowa, to ba wanda zai aiki da littafinsa, dukkan su sai dai su yi aiki da alqur'ani mai girma, dan sun zo daidai zamanin da zamanin alqur'ani ne. Period din da ake yanzu ta alqur'ani ce, da haka sai dai su bi alqur'ani mai girma. To kaga wannan na nuna fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa. Sannan wannan alƙawari da Allah ya yi da annabawa, shin ya tara su ne wuri guda yayi wannan maganar da su, ko kuma a'a kowanne an yi magana da shi shi ɗaya, wani ma da ya zo aka yi da shi shi ɗaya, wani ma da lokacin sai zo aka yi da shi shi ɗaya? Ma'ana an yi ne da su a ɗaiɗaikunsu, amma da Allah ya tashi ba da kawo labarin sai ya kawo shi a jumlace kamar ga su a tare aka faɗa musu maganar lokaci guda suna ji su duka, tare da cewa kowanne ko an yi da shi ne shi kadai a zamaninsa a lokacin da aka turo shi. Ina fata an fahimta. A aqrartum wa akhadhtum ala zalikum isri, kun yadda kun riƙe alƙawali kan tsare alƙawali na ne da ku? Qalu, annabawa suka ce aqrarna, eh mun yadda. Allah ce fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Faman tawalla ba'da zalik, wanda duk ya juya baya bayan wannan alkawali da annabawa suka ciyo, fa ulaika humul fasiqun, to yana cikin fasikai. Magana ta biyu, wato kaga wannan magana ana magana ne kan annabawa ne aka riƙe alkawalin da su, sawa'un kowanne a zamanin su shi kadai ko kuma a'a an hada su ne lokaci guda aka faɗa musu. Magana ta biyu ita ce magana ta malaman da ke cewa alkawali ne aka yi da al'ummomin annabawan. Al'ummar annabi Nuhu Allah ya riƙe alkawali da su, in za ku yi tsawon rai har annabin da zai zo bayan ku ya zo, to ku yi imani da shi ku taimake shi. Haka al'ummar Annabi Musa an yi alkawali da su, in za ku yi tsawon rai bayan shuɗar Annabi Musa har annabi Isa ya zo, to ku yi imani da shi ku taimake shi. Kamar yadda al'ummar annabi Isa an yi alkawali da su, in Allah zai ba ku tsawon rai bayan ɗauke annabi Isa har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, to lalle ku yi imani da shi ku taimake shi. Wato al'ummomi ne aka ɗauki alkawali da su, ba annabawan ba. To menene bambanci tsakanin wancan zancen da wannan? A hakikanin gaskiya umarnin da aka yi wa annabi ya shafi al'ummarsa, illa ma dalla dalilu ala takhsis, sai abin da dalili zai nuna wannan khususiyya ne. Ina fata an fahimta. Dan haka ko da al'ummomin aka yi wa wannan alkawalin, to ta ina su al'ummomin suka ji wannan alkawalin? Ta hanyar annabawan da aka turo musu, su ne suka iyar musu da wannan sako. Ina fata an fahimta. Abin da zai nuna maka cewa al'ummomin ake nufi da Allah ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika Humul fasiqun. Zai iya wani annabi ya juya baya? Ballantana har a ce fa ulaika humul fasiqun ne cikin fasikai? Wannan sai dai cikin mabiya annaba ne za a iya samun wannan. Wani gashi ya alƙawalin daga baya ya saba, irin yadda Yahudu suka yi alƙawalin suka saba. Kafin zuwan manzon Allah su da kansu kanu min qabli yastaftihuna ala allazina kafaru, suna cewa ina ma a turo annabin ƙarshen zamani dan mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi, mu haɗa gwiwa da shi, mu yaƙi kafirai masu bautar gumaka. Amma lokacin da ya zo sai suka kafirce masa, sai suka bijire masa. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai alƙawali ne Allah ya yi da kowace al'umma cewa idan annabin da ya zo bayan ta ya zo, to shi kenan lalle ta ba da gaskiya da shi, ta yi riko da abin da ya zo da shi, ba ta isa ba ta ce za ta kaucewa shari'ar wannan annabin, dan ita al'umma ce ta wani annabi da ya wuce da can. Da zaran ta yi dogon rai zuwa an sake turo wani annabi, to dole ta bi wannan al'umma, ta bi wannan annabi. Ina fatan kun fahimta. Sai Allah ya ce me?
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Afa ghayra dinillahi, shin wani addini daban wanda ba na Allah ba, yabghuna, mutane suke lalube su ɗauka su riko da shi? Wata aƙida daban ba wadda Allah ya saukar da littafi don ita ba, ba wadda Allah ya turo da manzanni don ita ba mutane suke so, aƙidar gargajiya, aƙidar maguzanci ko yahudanci ko kiristanci, wani addini daban yabghuna suke nema. Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin Allah shine wanda duk ke cikin sammai da wanda ke ƙasa ya mika wuya gare shi. Halittun da ke cikin sammai na mala'iku da halittun da ke ƙasa na bil adama da aljan, gaba ɗayansu sun mika wuya ga Allah, sun yadda shi kaɗai ne ilahu, abin bauta da gaskiya, bayan yarda su cewa shine al-khaliqur razik al-malikul mudabbir, shine mamallaki mai halitta, kuma shine mai jujjuya al'amura, kuma shine mai arzitawa, sannan kuma shi ake bautatawa shi kaɗai, ba a bautawa wani tare da shi. Shine ma'anar walahu aslama man fis samawati wal ard, wanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai gaba ɗaya ga Allah suka miƙa wuya, tau'an aw karhan, ko dai bisa ga suna so sun yi da'a tare da ikhtiyari da zaɓin su, aw karhan, ko kuma a bisa tilas dole su bi Allah. Wato bayi iri biyu ne a duniya, akwai wanda suke bin Allah ala tilas ba dan sun so ba, su ne kafirai, suna bin yadda Allah ya tsaro rayuwarsu ta gudana, ba su isa su fice daga ƙarƙashin ikonsa ba. Lokacin da ya kaddara hudowar rana shi za ta fito, ko da ba su so fitowarta ba, kuma in lokacin fitowarta bai ba, ko da sun so ba za su iya fito da ita ba, ka suna ƙarƙashin gudanarwar Allah kenan. Lokacin da ya shirya ruwan sama ya sauka, zai sauka ko da ba sa son saukarsa, kuma lokacin da suke buƙatar sauka Allah bai kaddara saukarwa babu yadda suka iya, dole su haƙura. Ba su da wata kimiyya da za su kawwana girgije a sararin samaniya ya zubar da ruwa a inda suke so. Ubangiji ta'ala ne kadai wanda yake da ikon kawwana girgije, yuzdi sahaban summa yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yazhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Banda shi ba mai ikon haka, shi ke gina girgije a sararin samaniya, ya tunkuɗa shi, ya tura shi zuwa inda ya so, ya zubar da ruwa adadin lita ko gangar da ya so, kuma amfani ruwan ya amfanar da adadin halittun da Allah ya ga dama. Ƙididdigar hakan duk yana cikin littafinsa, kullum fi kitabin mubin, a rubuce ki a wurinsa subhanahu wataala. To kaga gudanar wannan, dare ya zo, rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗe yadda Allah ya tsara ta haɗiɗe. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye, ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aw karhan kenan, dole su yi zogom su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aw karhan kenan. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bautata masa sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba, dole ne gyada ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, kuma babu lada.
To kaga lalle ikon Allah ba ƙaramin iko ba ne. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Aw lam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili, yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Kowane irin halitta inuwarsa tana durƙusawa ta yi wa Allah sujada, ko mai inuwar ya so ko bai so ba, taw'an aw karhan yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Shine taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maishe ku ko mutane dan ya muku hisabi ranar tashin kiyama. Allah ya ce
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji ya ce qul, ka ce amanna billahi, mu musulmai mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, ko mun yi imani da abin da aka saukar mana alqur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, mun yi imani da suhufi Ibrahim, abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim na wahayi, wa Isma'il, da abin da Allah ya saukar wa annabi Isma'il, wa Ishaq, da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, wal asbati, da jikokin gidan Yaqub, annabawan cikin su, abin da duk aka saukar musu mun yi imani da shi. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa annabi Isa. Wan nabiyuna min rabbihim, mun yi imani da abin da aka baiwa dukkan annabawa daga wajen ubangijinsu. Kaga lafazin annabiyun wato sai ya zanto kamar an yi ijimali ne ba da tafsil, an ambaci Annabi Ibrahim, annabi Isma'il, Annabi Ishaq, annabi Yaqub, Annabi Musa, annabi Isa, sai a madadin haka kawai sai aka jimla sai wan nabiyuna da ma ko abin da aka baiwa kowane annabi ma. Ina fata an fahimta. Min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Kowane annabi da ya zo da wahayi daga wajen Ubangiji, mu musulmi mun yi imani da shi, shi annabi ne. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe ɗaya daga cikin su, ba ma zaɓe mu ce mun yadda da wannan ba mu yadda da wannan ba. Wannan ke nuna kamala da cika na aqidar musulunci game da annabawa. Duk wata aqida game da annabawa in ba aqidar musulunci ba, ko dai ka samu gurɓatacciya ce ko kuma nakasasshiya ce. Gurɓatacciya wadda masu ba su yadda da annabawan ba, ko waɗanda suka ɗauka akwai annabawa amma annabawa ba wahayi aka yi musu ba, su dai mutane ne masu wayo kamar da falasifa suka ɗauka. Ko kuma sun yarda da annabawan amma ba duka ba, kamar Yahudu sun yarda da annabawa amma banda annabi Isa, banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar Kirista akwai yarda da annabawa a cikin kundinsu amma ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To kaga aqida ce na kasasshiya. Sai zanto aqidar mu ce cikakkiya kamila, kowane annabi mun yarda da shi, kowane littafi da annabi ya zo mun yarda da shi, mun yarda da Attaura, mun yarda da Linjila, mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da annabi Isa. Kaga akwai kamala cikin aqidar mu. Amma su ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba su yarda da Alqur'ani ba. Yanzu ko da wannan kadai aka riƙe, su wane ne wanda suke so a zauna lafiya mu da su? Mu da muka ce mun yarda da nasu annabin da nasu littafin, ko su da suka ce ba su yarda da namu annabin ba, ba su yarda da namu littafin ba. Kaga a nan ko da a nan kawai aka tsaya. Ma'ana yanzu ka ɗauka cewa an turo annabawa ne guda 10, sai ka ɗauki 9 kai imani da su ka ƙyale na 10, sai wani zo ya riƙe 10 gaba ɗaya, ciki har wanda kai imani da shi kenan kuma ya ƙara wani abu a kai, sai ya zama abokin faɗanka ko ɗan adawarka idan dai kana da hankali. In ka yi dogon tunani, shi bakin ka yake ba, annabin ka ya yarda da shi, littafin ka ya yarda da shi, to me na rikici a ciki? Abin da bai yarda da shi ba, abin da ka gurɓata cikin littafin ka, ka sassanya son zuciya, shine bai yarda da shi ba. Amma wahayin tataccensa zallansa ba garwaye ya yarda da shi. Ina fata an fahimta.
Shi yasa inda a ce Allah ya yi tanadin aljanna, kamar yadda wani malami ya faɗa, yace inda Allah ya yi tanadin aljanna kadai dan Yahudu, to musulmi ma za su shiga, tunda musulmai sun yi da annabi Musa kuma sun yi da Taura. Ha kuma inda a ce aljanna an yi tanadin sa ne kadai dan Kirista, musulmai ma za su shiga, dan musulmai sun yi da Linjila kuma sun yi da Annabi Isa. Amma in Allah ya yi tanadin aljanna dan musulmai, to da Yahudu da Kirista su ba za su shiga ba, don li'annahum ma amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wala amanu bil kitabi allazi unzila alai. Ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da littafin da aka saukar masa ba. Kaga namu ya fi cika, aqidar tamu ta fi faɗi. Ubangiji ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe cikin waɗansu daga manzannin Allah ko waɗanne mun yadda da su. Aqidar mu ta musulmai kenan da Allah ya koya mana. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu muna miƙa wuya ga Allah, muna masu yin bauta gare shi kadai. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dukkan wanda ya riki wannan musulunci a matsayin addini, abinda ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba a wajensa. Musulunci shine addinin da dukkan annabawa suka zo dan shi, shine addinin da dukkan littattafai suka zo suka ƙarfafa. Ba wani annabi da ya zo da yahudanci ko kiristanci, dukkan annabawa da musulunci suka zo. Ga abin da muka karanta shekaran jiya nan, hawariyai da suka yi imani da annabi Isa, lokacin da annabi Isa ce man ansari ila Allah, qala al hawariyun nahnu ansarullah amanna billah wa shahad bi anna muslimun. Kashe da mu musulmi ne. Annabi Isa kuma ya karɓa addinin su a haka. Kashe da mu musulmi ne, haka suka ce. Ma'ana kowane annabi da addinin musulunci zo. Da haka duk wanda ya riƙe wani addini daban ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, wato ba za a karɓa ba daga hannun shi, ba za a karɓa ba ko a bashi lada. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma lalle a ranar lahira yana cikin hasararru. Sai Allah ce
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Wani mutum ne yana kiristanci sai zo shiga addinin musulunci. Bayan 'yan kwanaki kaɗan kuma sai ya ridda, kuma sai ya gudu, ya je koma garinsu na kirista ya ci gaba da zama. Bayan ya koma kuma sai nadama ta kama shi cewa abin da ya bai kyauta ba, sai ya je yana sha'awar addinin musulunci. Sai ya aiko jakada wajen manzan Allah cewa a faɗa manzan Allah cewa ni ɗin nan da na zo na musulunta na yi ridda na gudu, a yanzu fa ina sha'awar in shiga musulunci. Idan na tuba yanzu na shigo musulunci kuma za a sake karɓata ko kuma shikenan na ɓata gari na ba za a sake karɓata ba? Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Shi yasa na ƙyale ya karanta su gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shirye da mutanen da suka kafirta bayan imaninsu? Haka kawai sun yi imani sai suka kafirce. Wa shahidu anna rasul haqqun, ta yaya Allah zai shirye da mutanen su da suka kafirce bayan sun shaida cewa manzon Allah gaskiya ne? Wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji sun zo musu akan hakan. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji fa baya shirye da mutanen da suke azzalumai. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Ulaika irin waɗancan fa jazaohum sakamakon su anna alaihim la'natallahi, la'antar Allah da tsine wasu za ta hau kansu, wal mala'ikati da la'antar mala'iku, wan nasi da la'antar masu la'anta cikin mutane ajma'ina gaba ɗaya, duk za ta hau kansu. Khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ita la'anta din. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta azaba a kansu ba, wala hum yunzarun, ba za a yi musu jinkirin azaba ba, illa allazina tabu min ba'd zalika, sai fa waɗanda suka sake tuba bayan haka. Ma'ana in suka sake tuba Bayan wancan riddar da suka yi, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin kai ne. To kaga akwai wanda suke ba da fatawan cewa idan kana laifi sai ka tuba, ko bayan ka tuba sai ka sake koma laifin, wai daga baya in ka tuba ba za a karɓa ba. Kaddara mutum ya tuba ya koma, ya tuba ya koma har sau 100, in dai a tuba da ya ta ƙarshe ta 100 bai sake komawa ba, ta zama tuba tabbatacciya, to ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar illal ladzina tabu min ba'di zalika. Zalika ɗin nan sai zanto dukkan riddar da ka taɓa yi a baya, dukkan kome da ka taɓa yi, ba kome na aure ba, kome na ka tuba daga laifi ka sake komawa, sai ya zanto an yafe maka shi a nan guri kenan. Illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma dai wannan baya nuna ko mutum yayi wasa da tuba din, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, dan ba da tabbacin kila yana komawa kuma kafin ya sake dawowa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga hadari ya shiga ciki kenan. Amma idan ya tabbata a aikace mutum ya tuba sai kuma ya sake ridda, sai ya dawo zai shiga musulunci, sai aka ce ai da matan ya taba zuwa ya shiga, kar ka ce a to ba za mu karɓa ba, sai ya karɓa. Mai yawa a yanzu din ya karɓi musuluncin da kyau ya ci gaba da yi. Mai yawa a yanzu din tuba din ta zanto tabbatacciya. Mai yawa da ba a gargade shi ba, mai yawa da bai sami ilimi ba, mai yawa da bai samu faɗakarwa ba. Abinda za ka yi ƙoƙarin ka nuna masa falalar da ke cikin tuba da hatsarin da ke cikin mutum ya ja da baya bayan ya tuba. Ina fata mun fahimta. To kaga dokokin Allah akwai sauƙi a kansu, inda duk wanda ya laifi ya tuba daga laifi, in ya koma laifin a ce kuma daga baya ko ya dawo ba za a karɓi laifinsa ba, to kaga ai mutane da dama za su samu kansu cikin matsatsi. Amma addinin musulunci ba matsatsi da musgunawa ko takurawa a cikin sa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Shine Allah ce illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba bayan haka suka kuma gyara ayyukan su, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Sai Allah ce mai
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Innal ladzina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafarta bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sannan sai suka ƙara kafirci ɗoriya akan na daɗin, lan tuqbala taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, kuma irin waɗannan su ne batattu. Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai ɗin ba su tuba ba, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa ba daga wajen ɗaya daga cikin su mil'ul ardi, ko da zai bayar da abin da ya kai cikin ƙasa zahaban na zinariya, tamyizi kenan ko, wala wiftada bihi, ko da mutum ya nemi fansan kansa da shi. A ce mutum yana da dukiyar da ta kai cikin ƙasa ya bayar dan a fanshe shi gobe kiyama kare shiga wuta, to ko da zai bayar din ba za a karɓa ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, za a zo da mutumin da yake kafiri, Ubangiji ta'ala ya ce da shi, inda a ce zan cika maka ƙasan nan da zinariya da azurfa ko da zinariya, sannan kuma in ce ba zan tsamar da kai daga wuta ba har sai ka bayar da ita, sannan ka fashi kanka, za ka bayar? Dan adam abu zai ce eh zan bayar, duk da san dukiya da dan adam yake da shi, amma zai ce zan bayar. Sai Ubangiji ya ce na nemi abin da yake mai sauƙi bai kai haka girma ba a wurinka, amma ka ki, na nemi kar kai shirka amma sai da kai shirka, da haka yau ba za a karɓi fansa daga wajenka ba. Shine lan yuqbala min ahadihim law al zahaban, cikin kasa na zinari inda ɗaya daga cikin zai bayar ba za a karɓa ba, wala wafta bihi, ko da ya nemi fansan kansa da shi. Allah ce ulaika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai radadi, wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimake su a gobe kiyama. Wato ba wanda zai taimakawa mutumin da ya zo duniya har ya tafi ba tare da ya shiga musulunci ba. Allah ya tsare mu. Ayoyin nan guda biyu suna da alaka da juna, amma dai ta farko ma'anarta ta dan firkitaswa, don Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim, waɗanda suka kafirta bayan imaninsu sun mazdadu kufran, suka ƙara kuma wani kafircin, lan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓar tubarsu ba. Mun kuwa san ka'ida ta Alqur'ani, Allah ya ce zai karɓi tuba, wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati Wa ya'lamu ma yaf'alun ko wa ya'lamu ma taf'alun, kamar da yake wata qira'a. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Waɗannan ayoyin na nuna duk wanda ya tuba za a karɓa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Waɗannan nassoshi abin da suke nuna wanda duk ya tuba za a karɓa. Ba ma kamar ayar da ke cikin Suratul Zumar, ya ku bayi waɗanda suka ƙetarewa kawunan su iyaka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba, ko ana aka tsaya kowane zunubi ya shiga ciki, domin alif da lam din istigraqiyya ce ko jinsiyya ce, ta shafi kowane irin wato zunubi da mutum yayi ana gafartawa. Sai Allah ce jami'an, duka. Kaga ƙarfafa magana kenan. Sai ya kawo jumla ta aliliya, innahu huwal ghafurur rahim, dan shine al-ghafur kuma shine ar-rahim. Sannan in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, kaga lafazin ma ismul mawsul ne wanda siga ne daga cikin siyagul umum, duk abin da ya wuce a baya a tarihin rayuwarsu inda sun tuba za a gafarta musu. Anan sai ce falan lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun, ba za a karɓi tubansu ba. Shi yasa ta rikitar ta fuskar ma'ana. To sai malamai suka yi maganganu da yawa akan ta wajen tantance ma'anarta, amma dai mafi fitowar ma'anoni su ne guda biyu, don haka akan su kawai za mu takaita. Ma'ana ta farko suka ce wannan aya tana magana ne akan waɗanda suka tuba tubar da lokaci ya ƙure. Ai mun karanta shekaran jiya a matsayin istishhadi, walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut. Mutanen da ba su tuba ba sai lokacin da mutuwa ta zo. To ga irin wannan su ne lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika hum ad-dallun, ba za a karɓi tuban su ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u basana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Wato ba za imani ba zai musu amfani ba in ba su yi imani ba sai lokacin da mutuwa ta zo. Duk mutumin da ya kai gargara har an fara zarure a jikinsa ko ya tuba ba za a karɓa ba. Duk mutumin da ya bari har sai da rana ta hudo ta yamma ta je ta faɗi a gabas, to a lokacin ko mutum ya tuba ba a karɓa. Yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Mutumin da duk ya latti har rana ta hudo ta yamma sannan ya ce tubtul ana, ba za a karɓa ba. To irin wannan su aya take nufi, tana nufin wanda suka bari lokaci ya kure musu. Amma duk wanda ya tuba da sauran lokaci shine mutuwa bata riga ta zo musu ba, ya tuba tun kafin rana ta har hudowa ta yamma, to wannan za a karɓi tubansa. Wannan ita ce ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, waɗanda suka ce lan tuqbala tawbatuhum, ba wai tuba din ake magana ba, imani ne Allah ba zai ba su tawfikin yi ba, daidai da waɗanda Allah ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. An fahimta ko? Da kuma innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Dan haka dai idan mutum ya tuba da ragowar lokaci za a karɓa, amma duk wanda ya tuba bayan lokaci ya kure masa to ba za a karɓa ba. Manzo Allah ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Sai kuma Allah ce
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Ubangiji ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa ba da abin da ake kira albir. Lafazin albir Ismun am li jami'i wujuhil khair, wato suna ne ga mammai na dukkan wani aiki na alkhairi. Ciyar da dukiya ne, ziyarar mara lafiya ne, taimakon gajiyayyu ne, kowane irin aiki na alkhairi lafazin albir ya shafe shi. Lan tanalul bir, ba za ku taɓa dacewa ba wajen yin aiki na albir cikakkensa, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga irin abin da kuke so. Abin da kana son shi sai ka ɗauka ka bayar. Da wannan da shi ne ake samun albir, ba abin da kai ma ba rigar da kai ma ta tsuhu ba ta koɗe. A'a, abin da kake da sha'awarsa lokacin kai ma za ka ɗauka ka bayar. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da duk kuka ciyar kowane iri ne ko na menene, fa inna Allah bihi alim, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da Abu Talha al-Ansari ya ji wannan aya ta sauka, ya ce ba za mu ciyar ba sai mun, ba za mu samu albirru ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Yace to ai ni ko a cikin dukkan dukiyata me yafi daraja, me yafi tsada? Ai ba abin da yafi daraja yafi tsada sama da tafkekiyar gona ta da ake kira Biruha. Wata gona ce a Madina, tana daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, opposite da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kayan marmari a ciki, ga kaza ga kaza a ciki, tana da ruwa da dada. Wani lokacin ma Annabi na shiga ciki dan ya sha ruwanta, ya dan huta haka a cikin ta. Yace duk cikin dukiyata ita na fi so sama da komai. Sai ce manzon Allah ga ta nan na danka a hannunka, kayi kasafinta ga waɗanda Allah ya ce a ba su. Dan an ce lan tanazul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku dace da albir ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Shi kuma abin da yake so kenan. Ka san lalle sahabbai mazajen fama ne, ko shakka babu wannan ƙarfin imani kenan, zirwa fil imani wat taqwa kenan, kololuwar imani da taqwa da tsoron Allah da san aljanna kenan. Da suka yi tunanin aljanna sai ga ashe wata amarya ce da sadakin ta yana tsada, ko ba haka ba? Dukkan amaryar da sadakin ta ke da tsada, ai kaga lalle sadakin kar mutum dan idan ya rowar bayarwa ba zai same ta ba kenan. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi Allah sanya maka albarka, bakhin malur rabih, bakhin malur rabih, ce madalla, wannan dukiya mai riba kenan, dukiya mai riba kenan. Sai ce amma kana da ƴan uwa dangi makusanta? Yace eh. Yace je ka kasafta musu, sai ka samu lada biyu, ga ladan sadaka ga ladan sadar da zumunci. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Allah ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, dukkan wani dangin abinci a da halal ne ga banu Isra'il, zurriyar gidan Yaqub, Yahudu da Nasara, dukkan wani dangin abinci da halal ne akan su. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai fa abin da shi Isra'il annabi Yaqub ya haramtawa kansa shi min qabli an tunazzala at-taura, wannan tun kafin saukar da at-taura kenan. Kul ka ce da su fatu bit-taura, ku kawo at-taura din mana a karanta a gani, fatluha in kuntum sadiqin, ku karanta ta inda gaske kuke yi. Abinda wannan aya take nunawa, dukkan dangin abinci da Allah ya yalwata wa Yahudu, ya yalwata wa Kirista, su ne banu Isra'il din ai, musamman kuma Yahudawa Allah ya yalwata musu su ci duk abin da suke so. Abu ɗaya ne da yake haramu a kansu a tarihi, wannan abin da yake haramu a kansu shine naman raƙumi da nona. Shi annabi Yaqub alaihi salam babu abin da yake sha'awa a duniya irin naman raƙumi da nonon raƙumi. To sai Allah ya ɗora masa wata cuta, sai ya yi bakance tsakanin shi da Ubangiji, ce in dai har na tashi lafiya daga cutar nan to zan haramta a kaina naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Wato ya yi haka dan ya nuna gujewa abin da ya fi ƙauna a duniya don neman yarda Allah. Abin da ya fi ƙauna naman raƙumi da nonon sa, to bari ya haramta wa kansa shi don neman yardar Allah. To da ya haramta wa kansa shi sai zanto wannan abin ya zama haramun ne a zurriyar gidansa banu Isra'ila gaba ɗaya. Ashe kenan ababan da Allah ya halatta wa banu Isra'ilawa da waɗanda ya haramta musu wanne suka fi yawa a da? Tsakanin wanda ya halatta da wanda ya haramta, ko shakka babu wanda ya halatta ya fi yawa, domin komai ma halal ne sai me illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Amma daga baya sai aka zo aka yi ta haramta musu waɗansu abubuwa saboda me? Fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad Nuhu an wa aklihim amwalan nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Wato saboda zaluncin su sai Ubangiji ta Allah ya ta haramta musu abubuwa, ya haramta musu kaza, ya haramta musu kaza. Wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi'azm zalika jazainahum bi baghihim Haramta musu waɗannan ababen saboda zaluncin su ne, amma da duk halal ne akan su. Wannan Allah yana faɗa musu haka dan ya tunatar da su da can suna cikin yalwa, amma su suka jawo suka samu kansu cikin kunci. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku kawo at-taura a karanta a gani in har da gaske kuke yi. Sai Allah ta
ومن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah sai fa man iftara ala Allah al-kadhiba min ba'da zalik, dukkan wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah bayan wannan bayani da Allah yayi na cewa da dangin halal suna da yawa a cikin Banu Isra'ilawa kafin su yi laifi a haramta musu su, duk wanda ya ƙarya kuma zai jingina ma Allah labarin da ba haka ba, min ba'da zalika fa ulaika humuz zalimun. To irin waɗannan su ne azzalimai. Allah ce kul, ka ce sadaqallahu, Ubangiji ta'ala yayi gaskiya cikin labarin nan da ya bayar, ko da Yahudu sun ki ko sun so. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ya ku musulmai ku bi addinin Annabi Ibrahim halin kasancewarsa miƙaƙƙen addinin da babu karkata a cikinsa. Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim alaihi salam bai zanto cikin mushrikai ba. Sai Allah ce
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sani dai farkon ɗaki da aka ajiye shi domin mutane su yi ibada a cikinsa, lallazi bi Bakka, shine wanda yake cikin garin Makka. Wato ko ka ce Makka ko ka ce Bakka duk sunan Makka ne. Waɗansu malaman suka ce asalinsa ɗin mimun ce aka yi ibdalinta ta koma ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, Bakka daidai gurbin da ɗakin Ka'aba ɗin yake, Makka kewayen garin gaba ɗaya kenan. Lallazi bi Bakkata, farkon ɗaki a ban ƙasa shine wanda yake wurin da ake kira Bakka, tsakiyar garin Makka daidai da ɗakin Ka'aba. An gane ko? Mubarakan ɗaki ne mai albarka, wa hudan lil alamin, sannan shiriya ne ga mutane. Na daga cikin albarkar ɗakin Ka'aba, wanda ya je wurin yayi sallah ɗaya ta farilla daidai take da sallah 100,000 a wani wurin da ba nan ba. Kaga albarka kenan ta wuri. An fahimta ko? Wa hudan lil alamin kuma shiriya ce ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Fihi, a cikin wannan ɗaki na Ka'aba ko a cikin wannan hurumi na Makka, ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyanannu. Daga cikinsu akwai maqamu Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka lokacin da yake sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Wato lokacin da yayi tsawon katangar da ya fi ƙarfin yadda zai iya ɗaukan block ya ɗora, sai ya samu wani dutse sai ke taka shi. Saboda mu'jiza ta annabawa sai da ya kasance sawunsa ya bayyana akan takun, irin yadda sawunka zai bayyana idan ka taka kasa bayan an yi ruwan sama. Kaga wannan aya ce, ayatun bayyinatun kenan. Maqamu Ibrahim badal ne na ayatun bayyinat. Wa man dakhalahu, wanda duk ya shige shi, shi mai kenan, shi ɗakin Ka'aba ko kuma shi alharam kewayen Makka.
Ko ba ko shakka ba abin da ake nufi alharam kewayen Makka, ba wai ɗakin Ka'aba ba. Dukkan wanda ya shiga kewayen hurumin Makka kana aminan, ya kasance amintacce. Me ake nufi da ya kasance amintacce? Wannan jumla ce khabariya lakin ma'ana hal insha, domin labari ya duru baina sirki wal kadhib, amma al insha kuwa wato umarni ne Allah madaukakin sarki. Abin nufi dai bambanci tsakanin alkhabar da al insha, idan ka ba da labari ko dai ya zanto ƙarya ko zanto gaskiya. Idan muka ɗauki wannan aya a zahirinta a matsayin labari, duk wanda ya shiga hurumin Makka ya zama amintacce. Abin nufi ya zama amintacce, ba za a sace dukiyarsa ba, ba za a zubar da jininsa ba, ba za a taka shi ba, mota ba za ta kaɗe shi ba, ba wani abin cuta da zai same shi. Haka ayar take nufi. Domin mun ga wani ya je maka an taka shi, mun ga wani ya je maka an yi masa yankan aljihu, mun ga ko ba haka ba. An samu waɗansu yan takife sun shiga ɗakin Ka'aba din a 1981 ne ko suwaye su Juhaiman, lokacin fitinar su suka shiga suka hana mutane sallah, aka yi menene wanda aka yi shekaru kamar 20 da suka wuce ba ko na makamancin haka. Ashe idan mun ɗauki cewa mun da khalahu kana amina, labari ne Allah ya bayar, wannan iya zuwa ya ce mana to ai labarin da ya bayar ya zama ba tabbatacce ba, dan gashi ya ce duk wanda ya shiga zama amintacce, ko mun ga waɗansu sun shiga ba su zama amintattu ba, Qur'ani bai tabbatar da gaskiya ba kenan. Yana da kyau ku fahimci wannan gabar, dan wani na iya bujiro maka ita ka zazzare ido ka rasa yadda zaka yi, ko ba haka ba. To amma idan ka ce khabar ne lakin ma'anahu al-insha, abin da ayar take nufi wa man dakhalahu wajaba alaikum an tu'minuhu, wanda duk ya shiga wannan hurumi na Makka ya zama wajibi akan ku ko musulmi ku amintar da shi. Wajibi ne akan ku, kar ku zubar da jininsa, kar ku ɗauki dukiyarsa, kar ku yi masa yankan aljihu, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi. Idan Allah ce kar ku yi, masu imani sai su ce eh mun yadda ba za mu yi ba. Masu raunin imani fa sai shaidan ya rinjaye su yi. Yin su ya karya ka'idar cewa kar ku yi, ba labari ba ne ba lantana ka ce karya ne, insha'i ne. Ina fatan kun fahimta. To idan ka fassara wannan ma'anar shikenan sai ka ce duk rudin da ya faru a Makka, wani yayi kaza, an yankewa wani aljihu, bai ci karo da abin Allah ya haramta ne, mutane kuma sun kangare sun yi. Ah, wani Allah ba ya ce kar ai kafirci ba suka yi, ba ya ce kar ai ba suka sha. Wannan kawo cikas game da shi Ubangiji bai kawo cikas game da shi ba, ya kawo cikas game da wanda suka saba umarninsa dan zai musu uquba ranar tashin kiyama. Shine wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nasi hijjul baiti ko hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun alamin. Walillahi ala nasi, lalle Allah ya wajabta akan mutane hijjul baiti, ziyaran ɗakin sa dake Ka'aba, ɗakin sa kai dake Makka, ko hajjul baiti, ziyaran ɗakin sa, ziyara a wata sifa sananniya dan sauke wajibi na aikin haji ko dan sauke wajibi ko sunna na aikin umara. Allah ya wajabta. Sai ce alan nasi, akan dukkan mutane. Inda ayar ta tsaya a nan da kowa sai ya je aikin haji dole, ko da bashi ko da tafiya a ƙasa ko da jan gindi ko ma me. Amma sai Allah ya ce man istata'a ilaihi sabila, sai zanto man ɗin nan badal ne annas, mutanen da kaji an ce kalma ce mai faɗi, an taƙaice maka adadin yanzu, man istata'a ilaihi sabila, wanda ya sami ikon zuwa, wanda ko bai sami iko ba to wannan wajibin baya kansa kenan. To menene iko wajen zuwa aikin haji? Iko dangane da zuwa aikin haji, na farko ya kasance kana da ƙoshin lafiya da za ka iya zuwa ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi lami lafiya. Na biyu ya zanto kana da guzurin da zai kai ka ya dawo da kai ba tare da kayi bara akan hanya ba. Na uku ya zanto cewa hanyar da za ka bi amintacciyar hanya ce, babu faɗa babu rikici. Idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan baka da istita'a. Duk mai ƙarfin jikin da baya da kuɗin da zai sai kujera, aikin hajji ya faɗa kansa. Gashi da ƙarfin jiki, in so ake ayi dawafi su 100 ma zai iya yi, to amma kuma baya da kuɗin da zai sai kujera ya tafi aikin haji, saboda haka aikin haji ya faɗa kansa. Duk mutumin da yake da kuɗin da zai sai kujera amma baya da ƙarfin da zai dawafi saboda rashin lafiya, saboda kaza saboda kaza, to kaga wannan ya faɗi a kansa, sai dai ya tura da kuɗinsa wani ya yi a madadinsa. Haka duk mutumin da yake da iko, ga kuɗi ga iko, amma hanyar da zai bi guda ɗaya ce kuma ana faɗa tsakanin wata kabila da wata, da wata ƙasa da wata ƙasa, ya ce zai keta ta hanyar akwai haɗari. Jirgin sama ya bi ta sararin samaniyar inda ake faɗa din akwai haɗari, kila waɗansu sa iya harbo shi yan mun daga daɗi ba abin da ya masa zafi. To a nan aikin hajji ya faɗa akan ku har sai an sasanta tsakanin masu faɗa. In ba ku da wata hanya sai nan, in ko kuna da wata hanya sai ku kewaye ku bi duk tsawonta. Ashe wannan shine istita'a. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara. Ma'ana wanda ya samu guzurin ya je sai ya ki zuwa, ya ce Allah bai kira ni ba, shine wa man kafara. Ya zama fassara da Hausa, wanda ya kafirce. Kausa harshe aka yi, ma'ana Ga dukkan wanda ya samu aikin haji, ikon ya je aikin haji yake zuwa. Ma'ana munin abin ya kai a sa masa suna kafirci. Laifi ne mai girman da ya kai a raɗa masa sunan kafirci. Wa man kafara, dukkan wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Da yawa daga cikin malamai na salaf suka ce irin wannan nusus waɗanda aka kawo su don wa'idi, kar kai dogon bayani, ka fassara sa haka ka tafi, sun fi tsoratarwa. Amma in ka tsaya kana haka kana haka, sai ba wani har ga tsoron sai ya fita. Da haka dai wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ubangiji ta'ala mawadaci ne gabarin bayi, ya wadata gabarin sa, babu shi babu shi. Ina fata an fahimta. Umar dan Khattab ke cewa kana da halin zuwa aikin haji baka je ba, ya ce to ina ruwa na, kila so kake ka mutu bai hude ko barasare. Kana da aikin kuɗin da zaka je aikin haji baka je ba, ya zan yi da kai idan Allah ya kaddaro zaka mutu bai hude ko kirista? To kaga aiwa man kafara din kenan. Allah ce qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayati llahi wa wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul kace da su ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab waɗanda aka bai ma littafi, lima takfuruna bi ayati llah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah fa zai ba da shaida kan abin da kuke aikatawa. Qul kace da su ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab, lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke kautarwa daga tafarkin Allah, kuke kautar da man amana, wanda ya imani, sai ku nemi ku bautar da shi ku mayar da shi baya. Mutum ya yi imani kuna son ku mayar da shi baya. Tabguna wajen, kuna son hanyar Allah ta zanto a karkace, wa antum shuhada, kuma ku da kanku kuna shaida kan cewa abin da kuke kuskure ne, laifi ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai gafala ba dangane da abin da kuke yi, yana sane da abin da kuke aikatawa. Sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan kuka bi wani ɓangare na ahlul kitab waɗanda aka bai ma littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan imanin ku kafirai. In dai kuka ce za ku biye musu cikin duk abin da za su tsara muku, cikin abin da duk za su kawo muku, to za su sai sun sa kun yarda. A yau ko abin da duniyar musulunci take ciki kenan. Biyayya da muka yi musu cikin tsare-tsaren mulkin mu, biyayya da muka yi musu cikin tsare-tsaren tattalin arzikin mu, ko tsarin bayar da ilimin mu, ko tsarin siyasar mu, ya taimaka ƙwarai mu samu kanmu cikin nesa da tafarkin Allah, nesa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kaida ce da Allah bayar: in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, in kun bi waɗanda aka bai mu littafi, yardukum ba da imani kun kafirin, za su mai da ku kafirai bayan ko da kuna da imani, sai sa ku bijire mu Ubangiji. Yanzu yau ba mu da tsari na tattalin arzikin kasa wanda yake tafiya akan tsari na addinin musulunci, akhzan wa ata'an, bayarwa da karɓa, sawa'un bayar da bashi, sawa'un cinikayya, sawa'un kwangila, sawa'un gudanar da gwamnati, sawa'un gudanar da kamfanoni. Don muna bin tsari ne wanda Yahudawa suka tsaro mana. Bankunan mu suna bin tsari wanda Yahudawa suka kawo mana. Mun kasa samun istiqlaliya ta fuskar tattalin arzikin kasa. Siyasa ta tattalin arziki ba mu da yanci a kanta. An ba mu mulkin kai shekara 40, amma kuma har yanzu ba mu da wannan yancin kai din ta fuskar tattalin arzikin kasa, ballantana kuma tsare-tsare da dokoki namu da ke gudanar da gwamnatinmu na yau da gobe. Daidai da tsare-tsaren ilimi ba mu da namu na kanmu, sai abin da suka tsaro mana, sai abin da suka ce mana. Muna tafiya sakandare aji 5, firamare aji, suka ce ku rushe wannan, ku yi tsarin 6334. Haka kawai sai aka bi su, sawa'un yana da amfani ko baya da amfani. Muna tafiya muna da teachers college, muna da waye, aka ce a rushe wannan, a yi kaza. Muna tafiya muna da kaza, a rushe wannan. Muna tafiya maza daban mata daban a ɗakin ɗaukan karatu, suka ce a cakuɗa, wayewa ne, ci gaba ne, da a hargitsa. Ma'ana ba mu da yanci kenan mu. Ai sai mu ɗauki boko, yadda za mu yi boko ɗin, amma mu kawo tsari wanda ya dace da addinin mu, da tarbiyyar mu, da al'adun mu na gargaru da muka gada iyaye da kakanni. Sai ya kasance bokon akwai shi, kuma tarbiyya akwai ta, kuma tsoron Allah akwai shi. Amma ina amfanin bokon da ba tsoron Allah a ciki? Ina amfanin turanci zalla babu takawa? Ai bai da amfani. Amma turancin da aka garwaya shi da takawa, bokon da aka garwaya shi da tsoron Allah, ilimin da aka garwaya shi da tarbiyya, Da hali na gari. Wannan shine abin da yake wajibi akan mu gudanar. Kaku wannan in ma gwamnatin tarayya ta ki a matsayinta na tarayya, tunda ƙasar tana bin tsari na secularism, babu wani dalili da jihohi namu masu rinjayen musulmi ba za su kawo tsare-tsare ba na tattalin arziki, na bayar da ilimi, na menene, na zamantakewar jama'a, wanda za su kawo tsarin Allah a ciki. Kaddara suna jin tsoro su sa masa suna tsarin Allah, kar a ce sun ce shari'a, su kawo tsarin su yi shiru kar su ce shari'a din. Amma ga tsarin Allah yana tafiya. Bashi tun daga bashin da za a ba manoma na galma har zuwa wanda za a ba tarakta, babu ruwa a ciki. Bashi da za a ba ma'aikaci tun daga na keke har loan da za a baka na mota har wanda za a baka na sayan gida, babu ruwa a ciki. Su kawo wannan tsarin mana, saboda tunda Allah ya halar riba, sai jin tausayin wato ainihin ma'aikata ne yasa muka zare riba, suka yi shiru. Amma su a zuci tsakaninsu da Allah sun san cewa saboda Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, sun san wannan ne. Ina fata an fahimta. Wai dukkan mutumin da yake son ya kama fara kan ai da sassafe zai je ya kama ta. Ha kuma dukkan mutumin da ya tsana tarko ai kaga sandar shi a ƙasa take ba a sama take ba, dai idan ya daga sanda sama dabbar ba za ta zo ta shiga cikin tarkon ba. To akwai wani lokaci da akwai buƙatar a yi wayo wajen gudanar da dokoki na Allah da dokoki da tsare-tsaren Ubangiji. Kila idan ka fito ka ce shari'ar musulunci sai a ce gashi nan dan terrorism ne, ai yan Usama ne, wane ne wane ne, wa sai America ta hasko maka CNN, ta hasko maka CIA, ta turo yan FBI, wace ce duk kowace tsiya sai ai rubdugo akan mutum. Ina fata an fahimta. Ai yaki dan zamba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba matsoraci ba ne, jarumin jarumai ne sallallahu alaihi wasallam, jarumin jarumai ne. Amma in zai fita yaki sai ce gobe za mu fita ta gabas. Abin da yake nufi kuma yamma za a, sai an fita gari ta gabas din sai a zagayo sai a yi yamma din. Me hikimar aje yamma? Dan kar munafikai je su faɗa mutanen yamma ga manzon Allah nan tafi. Yanzu daga nan Maiduguri idan ka ce gobe za mu fita ta gabas, sai wani ɗauka a ba maza a je, sai je kai tsegumi. Kai ko ba nan wajen kai ba, nan wajen kai yamma wajen Damaturu. Shikenan ya je kai tsegumi, kai kuma ka zagaya ta bayan gari ka tafi yamma din, sai me kuma? Kaga yaki dan zamba ne. Akwai dabara. Ali bin Abi Talib za a yi mubaraza tsakanin shi da wani kafiri, kafirin kato ne. Aka ce a fito ɗaya nan ɗaya nan. Ali bin Abi Talib zaro takobin sai fito, wancan kafirin ya taho. Ali bin Abi Talib ya kalle shi kato ne na anuna. To amma tun da yaki dan zamba ne sai kalle shi ce ana ma kharajtu li ubariz rajulain, ni ba na fito ba ne da in yi fada da mutum biyu, don me kuka taho ko biyu? Sai kafirin nan ya ɗauka cikin sahun kafirai wani ya biyo shi, sai ya waiwaya dan ya ce koma. Ali bin Abi Talib kafin ya waiwayo kansa yana kasa. Yaki dan zamba ne. To kai ma yanzu sai kai haka ko ba ka? In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Idan kuka bi waɗanda suka aka bai wasu littafi, waɗansu daga cikin su za su sa ku yi ridda ku bar addinin ku kuna kafirai. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah, dan me za ku kafirce gashi ko ana karanta muku littafin Allah, wa fikum rasuluhu, manzon Allah na cikin ku, hadisan manzon Allah suna tare da ku ko baya tare da ku da ransa. Wa man ya'tasim billah, dukkan wanda ya riko da Allah ya dogara da shi, faqad hudiya ila siratal mustaqim, hakika an shirye da shi ta farke madaidaici. Saboda haka idan gwamnatocin mu suka sa himma, suka sa kwazo, sai su yi aiki da hankali, su yi aiki da dabara, sai nemi shawarwari na malaman da suke tsoron Allah, wanda suke son shari'a musulunci, sai su kawo tsare-tsare, a nemi yadda za a gudanar da al'amura. Waɗansu ababan a ciza, waɗansu ababan a busa, waɗansu ababan a bayyana ƙarara, waɗansu ababan a ɗanyi yadda ya dace. Abinda nake nufi ba sai an fito an ce kaza ba, idan ana ganin fitowa a ce kaza zai sa mayu su zura mana ido kamar su cinye mu. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. To sai mu bi abubuwa ta hanyar hikima, ta hanyar basira, ta hanyar hankali, sai ga yadda manzo Allah ke gudanar da al'amuransa kenan sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ya mana gaman katar, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Allah ya ce faqad hudiya ila siratal mustaqim. Wanda.